Barkanku da zuwa tashar Rimi Online TV, tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma. Idan wannan ne zuwanku na farko,
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.
Ku shiga YouTube channel, ku rubuta Rimi Online TV, ku sha kallo. Ku sha.
A yau za mu kawo muku jerin jarumai 12 a masana'antar Kannywood da suka samu ɗaukaka a wannan shekara ta 2021 sakamakon irin rawar da suka taka a cikin wasu fina-finai masu dogon zango da ake yi. Jarumi na ɗaya shine Lawan Ahmad, wanda a yanzu aka fi saninsa da Umar Hashim sakamakon rawar da yake takawa a cikin shiri mai dogon zango na Izzar So. Lawan Ahmad dai tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma ba tun yanzu fuskarsa ta fara bayyana a cikin fina-finai daban-daban a masana'antar ba. Amma Umar Hashim, wanda sunansa na ainihi shine Lawan Ahmad, ya samu shahara ne a wannan shekara ta 2021 sakamakon irin rawar da yake takawa a cikin shirinsa mai dogon zango wato Izzar So, wanda kuma yake taka rawa a matsayin mai gaskiya da riƙon amana. Yadda ya fito a mutumin kirki, hakan ta sa tarin dubbunan al'umma sun san shi sosai kuma suna sansa da ƙaunarsa. Jarumi na biyu, Adam Abdullahi Adam, Dadi Hikima. Ko da yake Dadi Hikima yana da sunayen da yake taka rawa da su a cikin fina-finai daban-daban, amma sunan da aka fi saninsa da shi shine Abale ƙanin na Kamazu. Dadi Hikima ya samo wannan suna ne a cikin fim ɗinsu mai dogon zango mai suna A Duniya. Dadi Hikima ya kasance ma'aikacin jinya ne kafin ya shigo masana'antar Kannywood. Abale shi ma tauraronsa ya haska ne a wannan shekara ta 2021 sakamakon rawar da yake takawa a matsayin ɗan daba a cikin fina-finai daban-daban kamar irin su A Duniya, Haram, Labarina, Sanda, Na Ladidi da sauransu. A yanzu Abale shi ma ya samu karɓuwa sosai a gurin al'umma sakamakon wannan rawa da yake takawa ta daba a cikin fina-finai masu dogon zango.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da
Jarumi na uku, Nuhu Abdullahi, wanda ya taka rawa a cikin fim ɗin Labarina a matsayin Mahmud. Nuhu Abdullahi dai ba sabon jarumi ba ne, kuma ya daɗe a cikin masana'antar ta Kannywood, amma tauraruwarsa ba ta haska ba sai a wannan shekara ta 2021 sakamakon bayyanarsa a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, inda ya taka rawa kala daban-daban a cikin shirin. Jarumi na huɗu, Rabi'u Rikadawa. Rabi'u Rikadawa tsohon jarumi ne wanda yana ɗaya daga cikin jaruman da masana'antar take ji da su saboda kasancewarsa ƙwararren jarumi wanda duk rawar da aka bashi ya taka yana ƙoƙari ƙwarai da gaske akan wannan rawa. Rikadawa ya sake fitowa a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, inda ya fito a matsayin Baba Ɗan Audu. Babu shakka salon da Rikadawa yake takawa a matsayin Baba Ɗan Audu na damfara ne, son abin duniya. Yadda Rikadawa yake yin wannan salo na Baba Ɗan Audu Yana ƙawatar da masu kallo sosai. Jarumi na biyar, Abdul M. Sharif, ya bayyana a cikin shirin Wuf da kuma A Duniya da wani fim mai suna Da a ce ba zuciya. Ya kasance shahararren jarumi ne da tauraruwarsa ta haska a cikin wannan fina-finai da ya fito masu dogon zango na wannan shekara ta 2021. Jarumi na shida, Tijjani Asase, shi ma tsohon jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ya daɗe yana taka rawa a fina-finai daban-daban. Sai dai jarumin ya ƙara shahara a wannan shekara ta 2021 sakamakon shaharar fim ɗinsa da yake shiryawa mai dogon zango na A Duniya. Tijjani Asase ya fito a cikin fim ɗin A Duniya a matsayin Kanabaro, kuma rawar da ya taka ya ƙayatar da masu kallo sosai. Jarumi na bakwai, Shamsu Ɗan Iya. Duk da cewa ba wannan ce shekarar da Shamsu ya fara shahara ba, jarumin ya sake shahara ne bayan da ya fito a wani fim mai suna Bana Bakwai. Jaruma ta takwas ita ce Ummi Rahab. An haifi Ummi Rahab a shekarar 2004, kuma Ummi Rahab ta fito ne a wani tsohon fim mai suna Ummi, inda jarumar ta taka rawa a matsayin Ummi. An ji jarumar shiru, kwatsam kuma sai aka ga Ummi Rahab ta fito a wani shiri mai dogon zango na Farin Wata. Shirin Farin Wata an yi shi ne a kamfanin Adam A. Zango. Dalilin fitowar Ummi a cikin wannan fim na Farin Wata da kuma irin rawar da ta taka, hakan ya sa tauraruwarta ta ɗaga a wannan shekara ta 2021.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Jaruma ta tara, Aisha Najamu. Jaruma Aisha Najamu 'yar asalin jihar Jigawa ce, kuma ta fara bayyana a cikin fina-finai ne a wannan shekara cikin fim ɗin Idris So. Amma kafin ta fara fitowa a cikin fim, ta fara fitowa ne a cikin waƙoƙin Hausa na bidiyo. Tauraruwar Najamu ita ma ta haska sosai a wannan shekara ta 2021 sakamakon irin rawar da take takawa ta isa da girman kai a cikin fim ɗin Izzar So, inda take amsar sunan Nafisa 'yar gidan Matawalle a cikin shirin mai dogon zango na Izzar So. Jaruma ta 10, Momee Gombe. Babu shakka wannan jaruma ta yi suna a wannan shekara sakamakon irin yadda ta dinga taka rawa a cikin fina-finai da jarumai daban-daban kamar irin su Ali Nuhu da Adam A. Zango da dai sauransu. Jaruma ta 11, Hauwa Ayawa. Wannan jaruma dai za mu iya cewa a wannan shekara ne ta fara haskawa, kuma an fi saninta da suna Azima a cikin shirin Gidan Badamasi wanda ake aikinsa a kamfanin Falalu A. Ɗorayi. Jaruma ta 12, Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai ba ɓoyayyiyar jaruma ba ce, ta daɗe a cikin masana'antar kuma ana gwagwarmaya da ita, sai dai ita ma ta ƙara shahara a cikin wannan shekara ta 2021 sakamakon fitowarta a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, inda ta fito a matsayin Sumayya. Rawar da ta taka a matsayin mawaƙiya, hakan ya sa mutane sun ƙara santa sosai.